Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta farin ciki Hausa Novels. Idan wannan ne zuwan ki ko zuwan ka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu rinka sanar da ku sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode. Kamar inda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Ruwan Dare. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin Ruwan Dare, babi na 15. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai da na fita daga gidansa inda zai nufa yi gari yayi tsit, kowa ya rufe gidansa. Da farko yanke shawarar bubbuga ƙofar gidan makota sai kuma ya fasa, kawai ya ɗauki hanyar bakin titi da rashin takamaiman inda zai nufa. Lunguna ya shiga bihar Allah ya kawo shi wani kango wanda aka kusa gama ginawa, dan har rufi an yi a wasu wuraren. Ajiyar zuciya ya sauke, kawai yanke shawarar shiga cikin kangon ya kwanta. Ina shiga yi tozali da su Kwage, sun sha sun yi mankas, sai tumbele suke idan wasu ma har bacci ya kwashe su. Kwage na gishin gida yana zukar abar, bacci na ɗibar, sai ji motsi, a firgice miƙe zaune dan ya zata jami'an tsaro ne suka kawo farmaki gurin. Dishi dishi yake ganin sai ta idansa. Abu ya ce, "Kai yaro, me ya kawo ka nan? Ko ka zo kai ma ka ɗau caji ne?" Sai da girgiza kansa ya ce, "A'a, kwanciya zan yi kafin safiya na tafi." Kwage nuna masa kusa da shi da faɗin, "Zo nan ka kwanta, yaro." Sai da bai ji tsoro ba ya je ya karkaɗe tsumman gurin ya kwanta. Kwage ya ci gaba da zuƙe-zuƙensa yana surutai shi kaɗai kamar mahaukaci. Sai dabarun kayan mayan ya dame shi, miƙe ya zaune yana kallon Kwagen wanda ya dage yana ta ɗura ɗuran ashar gami da cika baki. Sai ya tsira masa ido yana kallon sa kawai, sai ya ji kwalla ta ciko idanuwansa. Kwage ya kalle shi yana lumshe jajayen idon, sai ce, "Kai, ya ne dan uwarka ka zuba min ido? Ko na shi bashin ubanka ne?" Sai da ya girgiza kansa a sanye ya ce, "Me yasa kake shaye-shaye?" Kwage ya kwashe da dariya wacce ta farkar da abokansa suka tashi zaune. A ce, "Tambaya ta kake me yasa nake shaye-shaye?" Sai da ya ce, "Eh." Kwage kasa yayi da kansa yana tunanin, ya dago kansa lokacin sai da na tsorata ganin yadda yanayin fuskar sa ya tsaya tamkar bai taɓa dariya ba. Ya ce, "Yayan mahaifina shine silar lalacewar ta, shine yasa na fara shaye-shaye da sace-sace. Na kasance maraya mara uwa da uba. Mahaifina na da yan uwa biyu, ɗaya mai kuɗi, ɗaya talaka. A cikinsu babu wanda ya tunanin ɗauka ta ya haɗa da yaransa ya riƙe, sai suka bar ni hannun mahaifiyarsu wacce ta kasance miskiniya, babu ruwansu da ci da shan mu, kansu kawai suka sani da iyalansu. Kullum ni da Kanda muke tafiya bara domin samun abin da za mu ci. Haka ina kallon 'ya'yansu na zuwa makarantar boko da islamiyya, amma ni cikin su babu wanda ya tunanin ɗauka ta ya kai ni na yi karatu. Tsakanina da su hantara ce gami da nuna kyama, babu wanda ya taɓa yi min sutura. Kullum sai 'ya'yansu sun ci sun rage za su bani nasa a bakina. Abokina Labaran, Allah ya ji kansa, shine ya fara bani sigari. Ya ce duk sanda wani ɓacin rai ya dame ni na sha, zan ji sanyi a zuciyata. Wannan shine mafarin shaye-shaye na. Yanzu ni ke ɗaukar ɗawainiyar kakata kan ta cin tashan ta kula da lafiyarta. Cikin su babu mai yi mata komai. A cewar su idan sun kawo mata kuɗi ko abinci, ni ne nake sacewa. Sai suka watsar da ita suka mayar da hankalin su gurin kula da iyalinsu. Na fi tsanar Alhaji Buba, kullum da cin alwashi a kansa nake kwana nake tashi. Na rantse da wanda raina yake hannunsa, ni ne ajalin wannan mutumin." Cike da wata iriyar zabura ya ƙara magana, sai ya tausayin sai ya sa shi share hawaye. Ashe dai akwai azzalumai da yawa a duniya. Allah sarki, Kwage maraya ne amma babu wanda ya tallafa masa. Sanadiyar maraicin rayuwarsa ta lalace. Wallahi riƙe maraya babban al'amari ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kyautata maraya ya jiban sha al'amuransa, a ranar lahira zan yi kafaɗa da kafaɗa da shi wurin shiga aljanna. Idan aka ce maka wannan maraya ne, ko da baka haɗa dangantaka da shi ba, kana da iko ka kyautata masa. Sai ya ce, "Ni ma mahaifina ne ya kore ni daga gidansa." Gaba ɗayansa suka zabura suna faɗin, "Ya sunan mahaifin naka?" Ya ce, "Alhaji Badamasi Mai Leda." Kwage kunduma a shirye ce, "Wannan matsiyacin mutumin shine mahaifinka? To me kai masa ya kore ka?" Sai da ya share ya warware masa abin da ke faruwa. Kwage ya kalli abokanansa yana tauna leɓensa cikin cijiya ya ce, "Dama yana target ɗin mu, to za mu shirya masa sai ya gane yawa shi da wayo wallahi." Marasin ce, "Sai mu shirya yadda za mu far masa." Sai jin irin zantukan da suke, sai jikinsa ya sanyi, ya ce, "Dan Allah kada ku kashe shi." Kwage zaburo, "Don ubanka, me amfanin sa a gurinka da har zaka ce kada a kashe shi? Ubanka ba shi da amfani a duniya, ya tara dukiya yana zalunci, babu abin da ya sani sai neman mata. Saboda haka za mu mayar da shi abin kwatance a gari." Sai da ya ce, "Duk abin da za ku yi masa ku yi, amma kada ku kashe shi." Halifa ya ce, "Kada ka damu, ba za mu kashe shi ba, amma za mu raunata shi." Sai a sanye ya dinga kallon su da sai tattaunawa suke. Kiran sallar asubahi ne yasa suka miƙe suka fito daga kangon. Halifa da Mudassir suka kama hanyar gidajensu.
Kwage kama hannun sai suka nufi gida tare. Allah sarki, Kwage zuwa yayi tebur ɗin mai shayi ya sa aka dafa sai da indomi da kwai, sannan ya siyo masa shayi da biredi, ita ma kan da ya kawo mata nata. Sai da sakin jikinsa ya ce ƙoshi. Kwage na ta bugar cikinsa dangane da mahaifinsa, shi kuwa sai faɗa masa sirrukan mahaifin nasa yake. Wajejen 10:30 suka fito daga gidan. Kwage ya tafi bige-bigensa, shi kuma sai da ya kama hanyar gidansu. Dan kwana ya da tunanin mahaifiyarsa a ransa. Kai sai ya zo nan. Da sauri ya kalli inda ya ji ana masa magana, har ido suka yi. Dan Juma ne, mijin Anta Amarya. Sai zuwa ya ɗan rusuna yana gaishe shi. Dan Juma ya ce, "Me ya haɗa ka da wancan ɗan iskan?" Da sauri ya juya yana kallon Kwagi da ke wata iriyar tafiya, ya dawo da hankalinsa kan Dan Juma ya ce, "Babu abin da ya haɗa ni da shi." Dan Juma ya ce, "Ya za ka faɗa haka bayan tare na ga kun fito daga gidansu?" Sai da shiru ya dan bai san abin da zai ce ba. Dan Juma ya ce, "Me yasa kwana biyu baka zuwa aiki?" Sai shiru ya kasa magana. Dan Juma girgiza kansa yake yana nazari, ya ce, "To, tunda ka ƙi ka amsa tambayoyina, ina so na baka shawara akan wancan yaron Kwaje, ka fita daga sabgarsa, ba mutumin kirki ba ne, zai lalata ka dan bashi da tarbiyya." Sai da a sanye ya ce, "To, insha Allah zan kiyaye." Dan Juma ya sa hannu a aljihu ya ɗauko 200 ya ce, "Karɓi ka siyi ƙosai da kunu." Sai da ya sa hannu ya karɓa yana godiya. Dan Juma ido ya bi shi da shi har ya karya kwana. Gidan ya shiga a ɓace, ya zauna kan kujera. "Safara'u, kina ina?" Anta Amarya da ke kwance a ɗaki ta amsa da faɗin, "Gani nan." Falon ta fito ta zauna ta ce, "Wai kwana biyu mai yasa sai da baya zuwa aiki ne, ko korarsa kika yi?" Gaban ta ya faɗi, sai ta shiga inda ya ce, "Ki yi min bayani mana." Ta ce, "Wayata da aka sace shine nake zargin shi ya ɗauke min, dan babu wanda ke shigo min falo sai shi. To muna maganar da Ummi, shine ta ce wai mu je gidansu mu turke babarsa ko ya kai mata wayar can. To tunda muka je sai al'amuran suka ɓaci. Daga ranar bai sake zuwa ba." Dan Juma ya basa ta ya shiga yi mata faɗa da faɗin, "Shikenan ke sai ki zama shashasha mara tunanin. Shekaran ki nawa da yaron bai taɓa yi miki sata ba, sai yanzu zaki ce ya ɗauke miki kuɗi da waya? Ke baki da tunanin kanki sai abin da wancan shashashar matar ta tsara miki. Saboda rashin hankali ta zuga ki kuje har gida ku ci mutuncin mahaifiyarsa. To ya za a yi ba zai yi zuciya ya daina zuwa yi miki aiki ba?" Anta Amarya murya na rawa take ba shakuri ce, "Aiki dama baki da hankali. Ummi kuma sai ta kai ki ta baro don jahila ce, kuma ki ci gaba da fita kina barin gidanki a buɗe. Wata rana sai an shigo an ɗauke miki abin da ya fi waya da 1000." Hajara tsakar gida ta zo ta zauna, idan ta yayi ƙozai ƙozai. Yayi jawur, kana ganin ta kasan ba ta hayyacin ta. Idanuwanta a kafa a ƙofar ɗakin sa tana jira ya fito ya buɗe gidan. Komai abinsa sai ta fita daga gidan, kuma idan ta fita ta bar shi har abada. Jin motsi ta yi da sauri ta miƙe tsaye, ya fito cikin galleliyar shaddarsa sai ɗaukar ido take, zabga kamshin turare yake shan kunu. Yayi ganin ta tsaye sai ya ɗauke kansa ya kula ɗakin sa, kai tsaye hanyar fita ya nufa. Da sauri ta bayan sa ta riƙe rigarsa a zukwana, ya juyo ya ɗaga hannu zai kwaɗa mata mari. Riƙe hannun ta yi, hawa yana ambaliya a fuskar ta ce, "Allah ya isa zaluncin da kake yi min. Insha Allah ba za ka gama da duniya lafiya ba, kuma sai ka sake ni, mugu azzalumi mai bakar aniya." Alhaji Badamasi ya fasa ta yi murɗe mata hannunta da faɗin a gurin rigar sai karkaɗe yana ya matsa fuska ya bar gurin. Miƙa ta yi da sauri ta bayan sai ya buɗe ƙofar, da sauri ta yi nufin fita, ya hankaɗa ta cikin gidan, ya mayar da ƙofar ya sake ya kulle masa aljihunsa. Garejin motar sai ya buɗe ya fito da abar sai yana dab da fita daga layin sai da ya shigo. Alhaji Badamasi ta madubin motar ya kalle shi, ɗauke kansa, motar ya ƙara wuta ya bar gurin. Sai da ya girgiza kansa cikin tsantsar da kai ya nufi gidan. Hajara jin muryar sai ta buga ƙofar gidan ya sa da sauri ta miƙe ta nufi bakin ƙofar. Murya na rada ce, "Sai da ya ce, "Na umma, na buɗe ƙofar, ina so na ganki." Wasu hawa suka ƙwace mata, ta ce, "Sai da ya rufe gidan ya tafi da ke din." Sai da baki na race, "Umma na, me yasa bai fito ba kika bari ya kulle ki?" Sai da ya zan yafi ƙarfi na. Cikin rashin kuka take maganar, ya ji wasu zafafan hawaye sun zubo masa. Waiwayawa ya kalli gabas da yamma. Shiru layin, dan dama na masu kuɗi ne, babu hayaniya, sannan kowane yaro na makaranta. Daga kansa yana kallon doguwar katangar gidan, babu hanyar da zai iya haurawa. Ya mayar da idon tsakar na kekiyar ƙofar da ta zama security da gidan. Ƙofa ce mai kwari, babu yanda za a iya cire ta. Murya na rawa ce, "Umma na, ki haƙuri, ki daina kuka dan Allah. Kin ci abinci ko?" Hajara ce, "Sai waye yake maganar abinci yanzu? Hankali na a tashe ki, ban yi bacci ba saboda tunanin inda ka kwana." Ya ce, "Umma, ina can ƙarƙashin tebur ɗin Oga Yahuza, a can na kwana." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "To shikenan sai dan Allah kula kada tsanani ya sa ka kauce hanya. Insha Allah komai zai wuce." Ya ce, "Insha Allah zan kiyaye umma, tun da akwai abinci ki girka ki cike da ki zauna da yunwa, amma duk sanda ya dawo ya buɗe gidan, dan Allah ki fito ki tafi can gidanku, sai na same ki a can." Ta ce, "To sai ni ma wahalar ta ishe ni haka, ka taya ni da addu'a Allah ya bani rinjaye akan." Sai ce, "To umma, insha Allah sai Allah ya saka miki." Haka ba sa ganin juna suka yi dukkanin maganar da za su yi kafin ya mata sallama ya tafi.
Asabe a wulakanta take kallon kayan satar da Aliya ta zube mata a gabanta. Aliya ta ce, "Wai me na ga kina yi wa kayan kallon wulakanci? Kin ga Asabe, idan ba za ki siya da mutunci ba na haɗa kan kayana." Asabe ta kalli 'yar London da ke kwance tana latsa tafiyakiyar waya ta ce, "'Yar London, tashi mu yi wa kayan nan kuɗi." 'Yar London ta miƙe zaune tana bin kayan satar da kallo. Asabe ta shiga dudduba mayafan ta ce, "Aliya, kin ga dai wannan mayafan an daina yayin su, saboda haka duka guda biyar ɗin idan kin siyar min da su 2,500 zan siya." Aliya ta kuma a ta ce, "Lalle Asabe ke barauniya ce wallahi, mayafan 3,000 3,500 su ne zaki siya 500 500?" Yar London ta ce, "Ke kin ga Aliya, kada ki faɗa mana magana mana, akwai babban ɓarawo kamar ki, wannan kayan naki ko tambaya babu na sata ne." Aliya ta ce, "Eh, duk da na sata ne, amma dai kin san kuɗin mayafan nan sun fi 500, 3,500 ne duk guda ɗaya, amma saboda tsabar wulakanci shine za ku siya 500 500." Asabe ta ce, "To kin ga tunda ba za ki siyar ba, kwashe kayan ki. Haba jama'a, ni fa taimaka miki zan yi, dan wallahi ina da mayafai masu kyau wanda suka fi naki har yanzu ba a siya ba, saboda haka bana son doguwar magana, ki kwashe kayan ki." Aliya jikin ta yi sanyi ta ce, "Shikenan, zan bar miki akan 3,000 gaba ɗaya." Asabe na kaskas da cingam ta ce, "2,500 na niyyar sai idan kin siyar." Tsaki ta ja ta ce, "Na sallama miki, sai ki wa wannan mayukan shafa kuɗi, har albasar ma ki mata kuɗi." Yar London ta kwashe da dariya ta ce, "A gaskiya Aliya ya cancanta a baki a wajen sata, wato tsabar iya sata har albasa ma baki bari ba, ha ha." Tana dariya ta ƙara magana. Aliya na taya ta dariya ta ce, "Ke ni mutum ma idan zan iya tusa shi a buhuna to sato shi zan yi, matuƙar zai yi min amfani, babu ruwa na. Idan daddawa hannuna ya sauka akan ta satowa zan yi, na san idan na sayar da ita kuɗi zan samu." Asabe da 'yar London suka dinga ƴar dariya suna mamakin rashin mutuncin Aliya. Asabe ta ce, "Kina da labarin abin da ya faru a gidan bikin ɗan gwamna kuwa?" Aliya gaban ta faɗi ta ce, "Mai ta bani labari, Allah ya kyauta shine abin da za a ce. Dare yana yi, ke nake jira." Asabe ta shiga duba sauran kayan, kwalbar mai gurguwa guda huɗu, ledar pant na yara, ɗaurin albasa biyu, gaba ɗaya na siya 1,000. Aliya ta ce, "A gaskiya Asabe kina cin riba wallahi, kin san kuɗin kowace kwalbar mai 600 ne, amma kuma san zuciya ki haɗa kwalba huɗu, ga wanduna, ga albasa manya-manya har ɗauri biyu, ki ce za ki bayar da 1,000. Haba Asabe, ki ji tsoron Allah." Jama'a kun ji Aliya ko? Asabe ta ce, "Kin gaba na son kace kace, abinda na ga zan iya siya kenan." Aliya ta sa hannu ta ɗauki ɗaurin albasa ɗaya ta ce, "To na ɗauke ɗauri ɗaya ko wa'innan na soya, ki bayar da 1,000." Yar London ta zuge jakarta ta rigo kuɗi 3,500 ta ce, "Gashi." Aliya ta karɓa ta irga ta sa a jakarta. Asabar mamashi ta yi ta ce, "To ita kuma wayar fa?" Aliya harara ta watsa mata ta ce, "Na san inda zan je na sayar da ita a mutunce, ke kuwa kina iya cewa 1,000, ina san wayar nan za ta yi 30,000." Ta ce, "Kawo na baki 10,000, na ga original ce ba kwafi ba." Aliya ta rufe kai ta ce, "25,000 na yi mata kuɗi, idan kin siya a haka to." Yar London ta miƙa hannu da faɗin, "Muga wayar 25,000." Aliya ta miƙa mata da dudduba har take yi ta kalli Asabe, magana suka yi da ido kafin ta kalli Aliyan ta ce, "Ki bar mana ita a 20,000 mana." Aliya ta ce, "Idan kun siya a 25,000 shikenan." Asabe ta ce, "Babu damuwa, mun siya, amma ba duka kuɗin zaki samu ba yanzu, ga 15,000, bayan mun siyar da wayar sai mu cika miki 10,000. Aliya ta ce, "To a yi a rubuce don ya zama shaida." Yar London takarda ta ɗauka, kowa ya sa hannu. Aliya ta bada waya, suka bata kuɗin sallama ta yi musu, ta haɗa kan kuɗin ta tafi gida. Alhaji Badamasi kai tsaye guest house ɗin sai na faɗa matan a mota kira Ashanti ce ta zo yana son ganin ta. Ko da isa gidan shakatawar tasa sai ya same ta zigitar haihuwar uwarta ta yi daidai a gado. Su cewa ya ganin komai na jikinta a bayyane, gashi ta yi wata shegiyar kwanciya mai ɗaukar hankali. A take bananarsa ta miƙe, jikinsa ya dinga kirma da kuzari ya nufe ta. Ashanta ta miƙe tsaye tana murmushi tare da karkaɗa jikinta, leɓen sai lasa a sauƙi ya ce, "Gaskiya Ashanta, Allah ya yi miki baiwa. Jiya a buƙaci na kwana, shi yasa wayewar gari na ji babu wacce nake so ta ɗebe min kewa sai ke. Kina da ni'ima kuma kina gamsar da ni fiye da yadda ba kya tsammani." A can tuhinsa ta sakalo da hannuwanta ta hura masa iskar bakinta a fuskar ta tana karkata ido ta ce, "Alhaji, zan jiyar da kai daɗin da baka taɓa jin irinsa ba, amma ni ma kada ka manta da alƙawarin da ka yi min." Da sauri ya ce, "Haba baby na, yaushe zan manta? Bari mu gama zan baki duk abin da yake buƙata, aiki ta musamman ce, duk cikin matan da nake nema na fi son ki." Ashinta ta yi fari da ido ta ce, "Yanzu kana nufin na fi Lada a gurin ka?" Yana matsa biris ɗin ta ya ce, "Haba, waye ma zai haɗa? Na faɗa miki ke fata daban ce, duk kin fi matan duniya muhimmanci a wurina." Ashanta daɗi ya ratsa zuciyarta, sai kawai ta shiga cire masa kayan jikinsa. Ya zauna kan gadon yana kallon ta, sai lasar leɓen sai yake. Ashanta ta zage ta zugen wannan saunarsa ta bayyana kamar abin arziki, ta miƙe sosai. Ashanta ta sa a baki tana tsotsa. Alhaji Badamasi ihu ya dinga zumbuɗa yana sambata haɗe da dukan katifar gadon. Ashanta dariya kawai take masa tana sake rikita shi da salon iskancin ta, sai da ta ga ya kusa zautuwa sannan ta yi wata iriyar kwanciya.
Aiko a gigice ya hau kanta yana nishi. Kamar yadda jijiyar ta yi laƙon. To bai yi minti 5 ba ya kawo. A da tura sai tana tsaki ta je ta ɗaure jikinta ta dawo ta sa kayanta. Tsayawa ta yi akan sa da faɗin, "To Alhaji, ni na gama nawa aikin, saura naka." Ya ɗago jajen idon sai na kallon ta. Gaskiya yau ya ji daɗin harkar sosai, ji yake tamkar ya janyo ta ya ƙara wani. Ya ce, "Kada ki damu, zan yi miki alƙawari tunda ni ma kin yi min. Ina fata da yardar za ki dawo ko?" Ta ce, "Idan ka buƙaci hakan ba." Ta ce, "Ina buƙatar ki dawo ki sake bani wannan zumar taki mai daɗi." A can ta taɓa bakinta ta yi ta ce, "Ni dai na ji kuɗi sun shigo account ɗina Alhaji." Murmushi yana shafa katon tumbinsa ya ce, "Na miki alƙawari ba ki kuɗi masu kauri, don Allah kada ki kawo mun ki dawo ki dawowa, kin ji ko?" A shan tana dariya ta ɗauki jakarta ta ce, "To shikenan Alhaji, kada ka samu damuwa." Hanyar fita ta nufa, ya bi ta da kallon sha'awa yana wani irin murmushi. A duniyar nan ne yafi mata daɗi da sanya nishaɗi. Kamar ko da yaushe cikin kwalliya ta fito, sai masifar kamshin turare take mai rikita tunanin duk wani lafiyayyen namiji. Wala ta daga kanta ta kalle ta a natsa ta ce, "Yau kuma ina kika nufa? Kwana biyu kina zaune a gida har ina murna Allah ya shirye ki. Yanzu kuma gashi ki sheka kwalliya kin sa tufafi masu fitar da tsiraici zaki fita, ki faɗa min ina zaki je?" Hankalinta na kan wayar ta ce, "Uwali, kada ki damu, ba nisa zan yi ba, gidan Hafsa zan je." Uwali ta ce, "To don Allah don Annabi Ladi, kada ki da ki wa kanki faɗa, rayuwar duniya takaitacciya ce." "To shikenan Uwali, zan kiyaye," ta faɗa tare da kama hanyar fita. Uwali da kallo ta bi ta tana addu'ar Allah ya shirya mata ita. Malam na zaune a kujerarsa ta zo ta wuce shi. Ya ce, "Ladi, zo nan." Cikin ɓacin rai ta je ta tsuguna tana kawar da fuskar ta. Ya ce, "Ina kika nufa yanzu?" Halin fusata ta ce, "Wai malam, me yasa kuke tuhuma ta ne? Ni fa ba yarinya bace, na san inda zan je, zan kuma dawo gida duk nisan inda na je." Ya ce, "Ladi, ke yarinya ce har yanzu, dole kuma a matsayina na mahaifinki na tambayi inda zaki je, saboda ina gudun ranar da Allah zai tuhumi ni akan ki." A hasala ta ce, "To ni ba yawon karuwanci zani ba, gidan Hafsa zani." Malam ya ce, "Yanzu baki ji wani iri ba? Kina maganar zaki je gidan auren kawarki Hafsa, baki ji sha'awar aure a ranki ba Ladi? Yana da kyau ki ijiye kowace irin rayuwa ki fuskanci alƙibla mai kyau. Aure shine cikar kamalar kowace mace. Dan Allah ki fito da miji ki aure kamar kawarki." Hawaye da share ta ce, "Malam, sai da miji ake aure. Wallahi ba da tsayayyen namijin da zai aure ni, duk ɗan iska ne." Malam ya ce, "Dole dama sai haka ta faru da ke Ladi. A yanzu kafin ki samu nagartaccen namiji da zai aure ki sai kin sha wuya. Duk wanda zai zo gurin ki ba zai zo da tunanin aure ba sai da lalacewa, saboda irin rayuwar da kika jefa kanki a ciki. Saboda haka yanzu abin da zaki yi ki gyara rayuwar ki shine ki nisanci duk wani aikin sabo da kike yi. Matakar kina irin wannan shigar ta kamala, to mijin arziki zai zo ya aure ki." Ladi fuskar ta ta goge ta ce, "To malam, insha Allah zan gyara halina." Murmushi ya ce, "To Allah ya yi miki albarka, Allah ya sa wannan maganar ta zama ita ce sanadiyar shiryuwarki." Tana ƙoƙarin miƙewa ta amsa da amma kama hanya ta yi ta wuce. Malam ya bi ta da kallo yana mai girgiza kansa gami da yi mata addu'ar shiriya a cikin zuciyarsa. Tun kafin ta karasa gidan ta kira wayar Hafsa domin ta sanar da ita cewa ga ta nan za ta zo gidanta. Hafsa ce, "Wallahi yanzu na fito daga gidan, sai fara kai na bari yana barci, ni ma na je gidan yayata za mu gaisa." Ta ce, "Okay, shikenan, gobe idan Allah ya kai mu na zo." Sallama suka yi da juna, kowa ya kashe wayarsa. Na da maimakon ta juya gida tunda Hafsa ba ta nan, a sai ta dangane da gidan sannan hankalinta ya kwanta. Ta biya mai nafi kuɗinsa, kai tsaye ta bubbuga gate ɗin gidan, mai gadi ya buɗe mata ta shiga. Kai tsaye bedroom ɗin ta nufa, nan ta gan shi ya ɗaiɗai a gado yana bacci. Daga shi sai ƙaramin wando wanda ya ɗame shi, siffofinsa na mazantaka sun bayyana. Ladi ta ji wata gawurtacciyar sha'awa ta taso mata, jarumta sa da yanda yake gamsar da ita ta shiga tunawa. Lumshe idanta ta yi ta buɗe a gansa, a hankali ta ijiye jakarta kan miro ta shiga cire kayan jikinta. Babu abin da ta bari a jikinta ta hau gado, jikinsa ta shige tana goga nonuwan ta kirjinsa. Hannu ta sa kan bananarsa tana ci. A zabure buɗe idonsa cikin yanayi na mai bacci ya shiga kare mata kallo. Ladi ta dinga lumshe idonta tana matsa kirjinta a nasa tare da jin bananarsa tana ƙoƙarin tuɓe masa wandon jikinsa. Faruk gigi cewa ya matse ta sosai yana kisses ɗin jikinta. Kamshin turaren jikinta shine gigita masa tunani, hankalinsa a tashe ya fara wasa da breast ɗinta. Ladi ta dinga makale shi tana nishi, gaba ɗaya jikinta ya jiƙe cika, babu abin da take so kamar ta ji ya hau kanta. Faruk duk da ya fahimci ita ce, hakan bai hana shi aiwatar da abin da ya niyya ba. A ɗimace ya buɗe kafafuwan ta ya shiga tsakiyar ta. Ladi sosai ta sakar masa jikinta suka shiga biyan buƙatar ransu. Ko da suka dawo hayyacin sa, Faruk tsira mata jajayen idanuwansa yana kallon ta gami da lashe busasshen leɓensa, tana murmushi mai ɗaukar hankali ta ce, "Ya kaji ne? Na san ko baka faɗa ba na fi matar ka daɗi." Babu walwala a fuskar sai ce, "Ladi, wato sai da kika sake wadara ta wata mu'amala ta sake shiga tsakanin mu ko?"
Murmushi ta yi tana shafa gashin kirjinsa ta ce, "Ban yaudare ka ba, my love. Kai ma kana so kana kewata kamar yadda nake kewarka. Shi sa na zo na kawar maka da sha'awarta ta shekara da shekaru. A gaskiya Faruk, kai daban kake da sauran maza. Wallahi ka fita zakka a jikinsu. Don Allah ka aure ni tunda kai ne kake ta min alfarmata." Tsake ja ce, "Lada, da zan aure ki da tun kafin na aure Hafsa na aure ki. Saboda haka idan ma kina mafarkin aure zai shiga tsakanina da ke, ki daina, don wallahi ba zan aure ki ba bayan kin gama lalacewar ki da maza." So mai saurare, bari mu dakata nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.